Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood Mansura Isa, matar Sani Danja, ta fitar da wani saƙo mai zafi akan masu shiga yanar gizo suna zagi da cin mutuncin mutane. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu haɗa ku da Mansuran domin ku ji saƙon da take ɗauke da shi.
Assalamu alaikum, sunana Mansura Isa. Ina son jawo hankalin mutane akan cyberbullying, wato cin zarafin mutane a yanar gizo. Ina son in roƙi matasanmu, especially matasanmu, domin yawanci wannan abin da yake faruwa matasanmu ne da wasu da basu gama mallaka hankalinsu ba, da wasu wanda ilimi bai ishe su ba. Cewa cin zarafin wanda baka sani ba da baka san komai game da rayuwar shi ba, wallahi tallahi bai kamata ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alheri ko kuma ka yi shiru da bakinka. Mutum yana gidan shi, ya tashi a gidan shi, baka san da wani matsala ya tashi ba, baka san da wani damuwa ya tashi ba, baka san abin da yake damun shi a cikin zuciya ba. Zai yi posting a yanar gizo, yana posting, da posting da zaka yi kana shigowa ka ce wannan haramun ne, wuta zaka shiga, yar iska, karuwa, kaza kaza, aka nan kawai, ba dangi uwa balle dangi uba. Kai ba Allah ba, kai ba wanda aka ba wa'ayi ba cewa ka zo, kai ba komai ba, kai aka nan kawai ka kalli mutum ka ce wuta zai shiga, kai ka sauna za ka shiga kai. Please stop cyberbullying. Wallahi wallahi wannan abin da kuke yi yana jawo mutuwa ga mutane da yawa. Domin akwai wani abu da turawa suke kira depression. Depression gaskiya ce. Depression shine yanayin da zaka ga mutum ya shiga wani yanayi, yana tunanin ba a ci da hanyar da zai fita, sai ya dinga tunanin kashe kanshi, sai ya dinga tunanin hallakar da kanshi, sai ya dinga tunanin yi wa kanshi wani abu da bai kamata ya yi wa kanshi ba. Duniya na ina za ta yi da mu? Kai ba kai kake siya mutum data ba, kai kai sanadiyan siyan wayan mutum ba, ba kai ka ba mutum kuɗi ya siyi waya ba, ba kai kake biya wa wani kuɗin bashin gida ba, kuɗin hayan gida ba, ba kai kake biya wa mutum bashi ba in ya ci bashi ba. Ina ruwanka da mutum da ka gani a yanan gizo? Nobody begs you to come and follow them on their social media handles. Why are you bullying them? Why are you? I don't know what to say actually. Ina roƙon mutanenmu dan Allah dan Annabi, stop cyberbullying. Wallahi tallahi ba inda zai kai mu. Ina kallon 'yan Korea da yake ina yawan kallon films ɗinsu. Ina kallon 'yan Korean, ina kallon celebrities ɗinsu kullum ba a sati sai an ce wancan ta kashe kanta, wani ya akwai wata Suli a Korean ta kashe kanta, ta rubuta takarda kafin ta mutu. Just ask me, me dalilin da sa ta yi committing din suicide? Wai mutane na ta wanda wai sunanta Suli, suna ta wani irin suna ne Suli, wani suna kamar kaza, suna kamar kaza, iyayenta ba su haife ta da kyau ba, ya za su rasa sunan za su, ina ruwanku? Ina ruwanku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banda wannan akwai abubuwa da yawa daban-daban. Haka nan mace za ta yi hoto ta sa shi a social media, kana shigowa pejin ta kana gani ka ce tsohuwa, karuwa, yar iska, kaza. Last time na ga post ɗin da Maryam Booth ta yi a pejin ta, ta sa ta wa mahaifiyarta happy birthday. Wani dattijo da shi fa babban mallakakke wanda ya mallaki hankalin shi da matar shi da 'ya'yan shi mata, kawai yana zuwa ya kalli ta ce dangin akuya. Can you imagine this? Kai ya za ka je a kalli uwarka a cewa uwarka cewa akuya ku dangin akuya, tsakani fa da Allah, ko a kalli dangin ku. Kuma in aka yi magana ka kira kanka musulmi, in aka yi magana ka ce ka san Allah, ka san manzon shi, ka san gaskiya, kai mahaddacin Alkur'ani ne kai. Duniya na ina za ta yi da mu? Ba wacce kuke biya wa data, ba wacce kuke biya wa kuɗin haya, ba wanda kuke biya wa kuɗin ya ci abinci a gidan shi ko ta ci abinci a gidanta. Ba wacce ta roƙe ku cewa dan Allah da Annabi ina so ku zo ku bi ni a yanan gizo na. Ba wacce ta ce dan Allah da Annabi ku yi mu comment cewa na yi kyau, a'a ban yi kyau ba, a'a yayi, a'a bai yi ba. Ba wacce ta roƙe ku. Ganin daman ku ne kun shigo peji mutum ku yi like ɗin hoton mutum, shikenan don ku mutum bai zai yi rayuwar shi ba. Shikenan don ku mutum bai zai yanda ya ga dama yanda yake so ba. An ce ka faɗi alheri ko ka yi shiru. Wannan kuma fa in aka magana ku ce eh kuna son mutum ne shi sai ku gaya mutum gaskiya. Haka ake gaya mutum gaskiya?
Wato zagi da cin zarafin da kuke yi a yanar gizo, kun san abin da ya sanadiyar mutane ne suka mutu a dalilin bakin cikin an shiga yanar gizon su an zage su? Kun san mutane na ne suka shiga wani yanayi, suka shiga wani hali domin kun shiga yanar gizon su kun zage su? Me suka yi muku? Me suka siya a kwanan ku da ba su biya ba? Ina kuka je kuka ji labari cewa sun zage ku ko sun ci zarafin ku, shi sa kuma kuka biyo su har yanar gizo kuke zage su, kuke cin zarafin su? Mu da muke artist, da muke yan fim, da kuke zage, kuna cin zarafi, kuna ga kiran mu suna kala kala, mu ba mutane ba ne ba? Allah Ubangiji shi ya halicce mu ba? Wata in kuka tambaye ta me yasa ta fara fim, za ta iya gaya muku ga dalili ba, amma Allah ya kaddara za ta yi fim a rayuwarta. Wata mawaƙiya in kuka tambaye ta me yasa take waƙa, ba za ta iya gaya muku dalili, domin Ubangiji Allah abin da ya kaddara mata kenan za ta yi a rayuwarta. Ga hanyar da Allah ya kaddara mata za ta ci ta shayar da mutane, ta ciyar da 'ya'yanta, ta tufatar da 'yan uwanta, ta tufatar da maƙotanta, ta tufatar da waɗanda ma ba su da shi. Inda Allah ya kaddara mata kenan. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ko kuma in ce ina ruwanki? Don wani abu ba ga maza kaɗai ba, har da mata. To kaka shigo fejin mutum, kana shigowa kawai sai zagi, sai cin zarafi, sai wulakanci, sai maganan ɓatanci kala kala. Mutum yana abu, yana gudu, yana ƙoƙarin ya ɓuya. Ubangiji Allah da muke wa laifi yana yafe mana, ku ba ku laifi ne? Ku ba ku laifi ne? Ku ba ku da zunubi da kuke aikatawa a ɓoye da wanda kuke aikatawa a fili? Ko sai ku zo yanar gizon mutum, ko ku shiga fejin mutum, mutum ya ɗauki kuɗi ya yi so yana an so ya post na abu da zai ɗan ji daɗi a cikin zuciyar shi. Next thing da za ku sai zage-zage, sai ɓatanci, sai kiran mutum suna. Kana tsoro baka son ka sa uwarka a fejin ka, kana tsoro baka son ka sa ƴaƴanka a fejin ka, kana tsoro baka son ka komai ba, kana tsoro a wani dalili? Mutane na ta kashe kansu don baƙin cikin ku. For what reason? Ya zai kai silan mutuwan wani? Kawai aka ɗauko mutum ya ku ce karuwa, ku yi ku ce tsohuwa, ku yi ku ce mummuna, ku yi ina ruwan ku? In muni ce ita ta halarci kanta, ba Allah ba ne ba. Kada kake kira wata ta tsohuwa, ba ka da tsohuwa a gida. Da kake kiran wata cewa ta aure ta fito a gidanku, za ka iya buga ƙirji duk dangi ku ba wacce ta yi aure ta fito a gidan mijinta? Da za ka kalli wuta ka ce wai wuta za ta shiga, a wani dalili? Ka a ranar gobe kiyama in Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka cewa a ina ka ga ta yi abin da za ta shiga wuta, za ka iya cewa ka bugi ƙirji gashi ka gani da idan ka lokacin take aikata abin da za ta shiga wuta? In Allah ya ce ya yafe mata fa, tsakaninka da kai da ita waye zai yafe wa wani? I don't have much to say actually, amma ina fatan mutanenmu, matasan musulmanmu especially, za ku farka daga baccin da kuke yi, kusan cewa kuna cin zarafin mutane da yawa da Allah baya yafe laifin wani ga wani. Kun ci zarafinsu, kun kira su suna, ko musu sharri, ko musu ƙasar ba tare da kun gani ba, wato kawai jita-jita da kuke ji kun yanke hukunci. Ranar gobe kiyama ka kuma akwai hisabi, sai kun faɗi a ina kuka gani, a yaushe kuka gani, kuma waye shaidunku bayan kun gani, suwa kuka kira shaida su zo su gani. Ka ku manta duk abin da za ku wa mutum, duk cin zarafin da za ku wa mutum, ku san cewa ranar gobe kiyama akwai hisabi tsakanin ku da wannan ko da wacce kuka ci zarafinta. Mutum yana sai ji daɗin rayuwarsa. Mutum wani lokacin a dalilin social media, mutanen da suke cikin depression na yanayin damuwa da tunani ya ragu. Da za ka yi posting ka yi dariya, ka buɗe kan mutane masu comedy ɗin a yanar gizo, ka kalli comedy ɗinsu ka yi dariya, ka ji daɗi a zuciyarka. Ba don wani mutum yake yi ba. Somebody is just doing that to have peace a mind ɗin shi, ba wai don ku ba ko don ku zo ku ce mutum ya yi kyau ko mutum bai yi kyau ba. Don Allah ku daina wannan abin. Wallahi, wallahi wannan abin yana cutar da mutane ba kaɗan ba. Wallahi, wallahi wannan abin da kuke yi yana sa mutane da yawa suna shiga wani yanayi da ba zai iya misaltuwa ba. Ina fatan za ku gane abin da nake son faɗa because I'm too hot to continue saying all this, because yanan gizo ya zama kamar abin fargaba ga mutane da yawa. Don Allah ku rage cin zarafi a yanar gizo.
Dan Allah da Annabi ku rage zagin mutane. Dan Allah ku daina hukunci da abin da kuka ji ba abin da kuka gani ido da ido ba. Kuma ko da kun gani, ku tabbatar kun yi bincike, kun gane gaskiya al'amarin kafin ma ku yanke hukunci. Wallahi wani lokacin da yawa abin da kuke gani ba shi ba ne ba. Wallahi wallahi so tare abin da mutum zai posta ba wai abin da yake damun shi ba ne ba, kawai yana son ya post ne. So tare abin da za a je a gaya muku game da mutum, wallahi wallahi ba shi ne gaskiya ba. Sai kun zauna da mutum sai ku gane cewa duk abin da kuke tunani ba shi ba ne ba. Allah ya sa mu gane.
Ki kaɗai nake tunawa.
Gaskiya dai abin babu daɗi. To Allah ya kyauta. Amin.
Fata na karki sake, yan ziga su zaki, burin su sai cikawa.